حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. درسنا 26 أتكلم قراءة في مصطلح الحديث واللفظ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله. Malai ce ada'ul hadith. Malam zai bayani game da ada'ul hadith, ta'rifu. Malam zai mana bayani me ake nufi da ada'ul hadith, sannan shurutu, sharuɗan ada'ul hadith, sai siyahu, sigogi na bayar da hadisi. Idan aka ce ada'ul hadith, malam ce iblagu ila al-ghayr, isar da hadisi ga waninka. Wato ka ji karatu na hadisi, ka rawaito shi daga malaminka, ya karantar da kai, ya baka wannan hadisin, ka isar da shi ga waninka. Wannan shi ake ce ma ada'ul hadisi, wato bayar da hadisi kenan. Malai ce wa yu'addi al-haditha kama sami'ahu. Idan ɗalibi ko malami ya zo zai rawaito hadisi, to zai bayar da hadisin ne kama sami'ahu, yadda ya yi shi daga malamin shi, ba daɗi ba ƙari, yadda ka ji shi haka za ka bayar da shi. Hatta fi siyarin adai, hatta a cikin sigogi na bayar da hadisi. Malam ya ce maka haddasana, to kai ma ka zo haddasana za ka ce. Kada ya ce ma haddasana, kai kuma ka ce sami'na. An fahimta? Ko ya ce maka Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kai ku ce sai ka ce annabiyu. An fahimta? Yadda ka shi haka zaka bayar da shi. Fala yubdilu ko fala yubaddilu haddathani bi akhbarani. Mutum ba za ka canza haddathani ba a maimakon da ka sa akhbarani, aw sami'tu ko ka sa sami'tu a maimakon ta. An fahimta? Wa nahwaha, ko abin da ya kama da wannan. Liikhtilafi ma'naha fil istilah, saboda a istilahi da yaran malaman hadisi waɗannan suna da bambanci. Akhbarani da haddathani akwai bambanci a tsakaninsu, musamman a wajen malamai da suka zo daga baya, kamar yadda malam zai zo yi wannan bayani a gaba. نقل عن الإمام أحمد أنه قال، إمام أحمد يتي: اتبع لفظ الشيخ، كبيبي لفظ malaminka da ya baka, fi qawlihi, a cikin maganganun shi da yake cewa lokacin da yake rawaito hadisi, haddathani ko haddathana ko sami'tu wa akhbarana da kuma akhbarana, wala ta'du, kada ka tsallaka abin da malai ya gaya. An fahimta? Sai dai a waɗansu wuraren da wannan malamai na da saɓani, kamar misalin da na bayar, annabiyu da ar-rasul, ha wannan zaka malamai suna da maganganu a kai. Amma abin da ya shahi hatta siyahul ada, to yadda malai ga su haka za ka yi su, ba za ka canza. To me ya sharuɗan da ke sa in mutum ya zo ya ba da hadisi za a karɓa? Malai ce wani kabulin ada'i shurutun, bayar da hadisi yana da sharuɗa. Min har daga cikin sharuɗan akwai al'aqlu, hankali. Yanzu turun mahaukaci ba zai zo ba kawai ya ce qala rasulullah wa zalla ya ce kawai sai mu karɓa. Mu ma mun zan mahaukatan kenan. Da haka fala yuqbalu min majnunin, ba a karɓan hadisi daga mahaukaci, wala ma'tuhin, wanda yake da ragowar hankali irin dolo-dolan nan, wala mimman zahaba tamyizuhu li kibari, haka duk wanda tantancewar ababen shi ta tafi ta kubuce mai saboda tsuha. Mutum ne misali ya shekara 90, abubuwa sun rikice mai, ko misali irin 'yan shekaru 100 da wani abu, wannan wani za ga ya rikice saboda tsuha, to wannan ba a karɓar hadisi. Au gairi, ko saboda wani abin da ba tsuha ba, kamar mutum ya zamanto ya samu tabuwa, da yadda ya samu tabuwa ta mantuwa, ababen da ya sani duka manta su yake, irin wannan duk ba a karɓan Hadisin shi. Malai ce asali al-bulugu, na biyu, fala yuqbalu min saghirin, ba a karɓar hadisi daga yaro ƙarami. Wakila, amma fa waɗansu malamai sun ce yuqbalu min murahiqin yuthaqu bihi, wanda ya kusa ya balaga, shine al-murahiq, wanda yana dab da balaga, in dai an amintu da shi, to wanda ana karɓar hadisi. An fahimta? Ka kamar da hadisi Abdullahi ibn Abbas da yake cewa ya zo da jakin shi, ya isko annabi, sahabbai suna sallah, ya saki jakin, ya zo ya shiga tsakanin sahu ya yi sallah. Kaga a lokacin bai balaga ba, kamar yadda shi da kanshi yake cewa ha na hastul ihtilam, ya ce yana dab da ya balaga amma bai balaga ba. To irin waɗannan ana karɓan maganar su. Ko yanzu akwai cikin yaran da zaka ga yaro ne bai balaga ba, amma ka yadda da hankalin shi, in yi ma magana zaka yadda ba zai ma ƙarya ba. Ana samun irin wannan cikin yara. Waɗansu malamai suka ce to irin waɗannan in sun ba da hadisi za a karɓa. Sai abu na uku, sharadi na uku kenan, islam, musulunci. Fala yuqbalu min kafir walau tahammala huwa muslim. Kahiri, mu bambanta, muna da at-tahammul, muna da al'ada. At-tahammul mun karanta shi. Idan mutum ya zo yana son ya saurari karatu, kowane ne za a bar shi, musulmi ne, kahiri ne, fasiki ne, mutumin ƙwarai ne, na banza, mace ko namiji, za a buɗe a ce kowa ya zo a yi karatu. To amma an ba da hadisan sai aka hita. To wanda yake kahiri sai ya ce zai rawaito hadisin da ya ji a masallaci da su, sai a ce a sai ka musulunta ka kwana, dan ba mu aminta da kai, mai yiwa kahircin nan naka ya ingiza ka ka canza magana, ko ka ƙara wani abu, ko ka rage wani abu, ko ka juya wani abu. Da haka kahiri in ya zo ba da hadisi ba a karɓa. Walau tahammalahu wa huwa muslimun, ko da a da musulmi ne, daga baya ya ridda ya bar musulunci, to bai cewa abin da ya jiya na hadisai lokacin yana musulmi bari ya ba mutane su a je a aiki da su, a ba a karɓa, saboda ba a da tabbacin amanar shi, zai iya ƙara wani abu. Wanda ya yi ridda ya bar musuluncin ba gaba ɗaya, me za a yi da hadisanka? Zai iya ƙarawa, zai iya ragewa, zai iya juyewa. An fahimci wannan? Na huɗu, al'adala, adalci. Fala yuqbalu min fasiqin, ba a karɓan hadisai daga fasiki, walau tahammala wa huwa adl, ko da ko a lokacin da ya karɓi hadisan shi, lokacin da ya koye su, lokacin da ya ji su daga malamai, yana adili, daga baya sai zan fasiki. An fahimta? To irin wannan ba a karɓa hadisan shi, ba a karɓan hadisan shi. Na biyar, assalamatu min al-mawani', sai kuma mutum ya kuɓuta daga ababen da ke hana a karɓi hadisai wanda bayan da suka gabata. Akwai wanda ake kira mawani, illoli ne wanda suke hana a karɓi hadisin mutum. Fala yuqbalu ma'a ghalabati nu'asi, mutum ne ya gaji har yana gengedi, yana angaje, kawai sai kuma ya ta karantar da hadisai. Ha? Ba saboda in kana cikin gengedin nan, in yayi nauyi ba ka sani abin da kake yi. An fahimta? Kuma wani lokaci ka lura, mai yiwuwa wanda yake ɗalibin ilimi ne wanda ya saba faruwa gare ka, za ka zo kana rubutu, kwana ya matsa, in ka tashi da sai sai ga duk ka yi ta waɗansu rubutu da wasu zane-zane da ba ma san ka rubuta ba. Sai yanzu da ka tashi ne ka ga ashe ka rubuta wannan shirma. Shi yasa ko ƙiyamun laili kake yi, annabi ce idan ka shi kwana ya maka nauyi, alayhi salatu wassalam, to ka aje ka je ka kwanta. Kada a zo kana addu'a kana so ka roki Allah ka roƙan maka kanka jahannama, to kaga an shiga matsala aiki. Yau aw shaghilin yuqliqu fikrahu, ko kana da wani abin da ya shagaltar da kai da yake shagaltar da kwakwalwarka, tunaninka. Shagil, abun shagaltarwa, yuqliqu fikrahu, wanda zai dami tunaninka. Yanzu mutum ne ya zo yana karantar da hadisin ka, sai kana karantar da hadisi cikin kai kada, to wanne za ka yi cikin biyu? Za ka tsaya ka damu da mirɗa wanda cikin ka yake ne, ko kuma hadisan? An fahimta? Da haka in kana da lalura, to yana jin bawali ko abin da ya kama da haka, sai ya je abin da za in ya ida, to daga baya sai ya zo ya ba da hadisan. To sai ba ce siyawul adai, akwai sigogi, wato kalmomi na salo da mutum yake aiki da su Wajen bayar da hadisi. Abinda su yi wula dai malai ce ma yu'adda biha alhadith, kalmomin da ake aiki da su domin bayar da hadisi. Su ma wala ha maratib, suna da matakai. Al'ula, martaba ta farko, kace sami'tu, naji. Duk wanda kace ma naji, wannan matakin ƙarshe kenan. Duk wanda ya ce naji abin nan da kunne na, to shi kenan. Kace sami'tu ko sami'na, naji ni da waɗansu kenan. Haddathani, ya bani labari daga nisan shi, shi ne haddathani, ni ne ya gaya ma. Haddathana kuma in ku da yawa ne. Idza sami'a wahdahu min ash-shaykh, in kai kadai ka ji karatu daga malam, sai ka ce sami'tu ko ka ce haddathani. An fahimta? Fa in kana ma'ahu ghayru, in akwai wani tare da kai, mutum biyu zuwa sama, kala sai ka ce sami'na, mun ji malam ya ce kaza, wa haddathana, malam ya ba mu labari game da kaza. Wannan mataki na farko kenan. Asaniya, mataki na biyu, qara'tu alayhi, na karanta ma malam. Me alqira'atu alayhi? Shine kana karatu shi malam din na saurare. To in ka zo riwaya sai ka ce qara'tu alayhi ko akhbarani qira'atan alayhi, malam ya bani labari amma da salo na ana karanta mai ina saurare, ko da salo na ina karanta mai yana saurare. To yaushe zaka ce qara'tu alayhi ko akhbarani qira'atan alayhi? Sannan akhbarani, ya bani labari kenan, an cire qira'atan ko. To zaka ga wannan ne idza qara ala shaykh, idan ka karanta ma malam, ka karanta ma malam yana sauraron ka, sai ka ce qara'tu alayhi ko kuma akhbarani qira'atan alayhi ko ka ce akhbarani. To idan ba kai kadai bane. As-salisa, quri'a alayhi wa ana asma'u, an karanta mishi ina shi. Wato kaga ya kuma cewa ga salon da ka ɗauki hadisin, an karanta mai ne, kuma ba kai ba ke karatu, wani ne ke yi amma kana shi. Kaga an fahimta? Sannan akwai qara'na alaihi, mun karanta ma malam, ko akhbarana, ya ba mu labari. Idza quri'a ala shaykh wa huwa yasma', zaka ga waɗannan kalmomin ne idan ana karanta ma malam kai kuma kana shi. An fahimta? Yanzu misali wannan al-Harith ibn Miskin, qadiyyar shi da su da al-Imam an-Nasa'i. Su da Imam an-Nasa'i ba su fahimci juna bai nasu da Nasa'i sai ya kore shi. Ya zo ana karantar, ana ba da hadisi. Kamar yanzu kun sa al-Imam an-Nasa'i yana son harkar gayu sosai, yakan sa tuha masu tsada, kuma kullun kaza guda yake ci. Yawan masu zuhudu ne ba. To irin da ya zo wajen shi sai bai gamsu da shi din. Ka san lokaci cikin majalisi wani zai zo kana shakku wannan ko a yan sikiri ne ko dan leko asiri, sai ya kore shi, bai gamsu da shi. To da ya kore shi kuma sai bai bar wurin ba, sai ya je ya zauna bayan katanga ana ba da hadisi yana yi. Shi ne sai ya ce akhbarana al-Harith ibn Miskin qira'atan alayhi wa ana asma'. Malam ya ba mu labari amma ana karanta mai kuma ina ji, wato yana ta baya yana ji. An fahimci wannan? Kun san ai ba da hadisi, hadisi ba sai ka nemi izinin mutum ba. Yanzu ka zo misali, ka zo na karantar da kai arba'in hadisi, kawai wata sai ka bata min da rai, sai muka bata, sai in ce to na shanye karatu na ba baka izinin shi. Aikin banza ne, bai umarni tun da ka riga ka ba shi kawai ka ba shi. Kai ma ai karatun ba naka bane, asali ruwan gado annabi ne ka samu sai ka ba wani. To yanzu don kun bata baka ce ka amshi. Ha, malamai ba su aiki da. الرابعة، مسألة أخبرني إجازة هو حدثني إجازة هو أنبعني عن فلان إذا روى عنه بالإجازة. Akwai abin da malamai ke ce ma al-ijaza, mun karanta shi a bayan kawai yawwa. Al-ijaza, to idan malami ya baka ijaza ne, to in ka zo za ka yi riwaya daga gare shi sai ka ce akhbarani ijazatan, ko ka ce haddathani ijazatan, ko ka ce amba'ani an fulani, ya bani labari daga wani. Yaushe za ka yi aiki da wannan kalmomi? Idza rawa anhu bil ijaza, idan kana riwaya ne daga malaminka ta hanyar ijaza. Sai ma ya ce wa hada inda al-mutaakhirin, a Amma wannan a wajen malaman da suka zo daga baya, malaman da suka zo mutaakhiruna daga baya, su suke bambance tsakanin waɗannan lafuzza da irin tsarin nan da muka karanta. Sai malam ce ammal mutaqaddimuna, amma malaman da suka gabata, fa yarawna anna haddathani wa akhbarani wa anba'ani wa anba'ani bi ma'nan wahid. Malaman da suka gabata a wajen suka ce duk abu ɗaya, zaka iya cewa haddathani, zaka iya cewa akhbarani, zaka iya cewa anba'ani. Ba su yi irin wannan tsarin da muka karanta ba yanzu. Su a wajensu haddathani, akhbarani, anba'ani duk ma'anar su ɗaya ce, ba su da bambanci. Da aka yu'addi biha man sami'a min ash-shaykh. In dai ka ji karatu daga malam, to kawai zaka iya ce haddathani, kawai zaka iya cewa akhbarani, kana iya ce anba'ani, duk ma'anar su ɗaya. An fahimta? Amma malamai suka zo daga baya sai su suka tantance. Idan ka ji ne daga malam ga abin da zaka ci, idan ka karanta mishi ne na sauran ka ga abin da zaka ci, in karanta mishi akai kana saurari ga abin da zaka ci, in ijaza aka baka ga abin da zaka ci. Sai suka tsara ababai. Sai malai ce wa baqiya siyagul ukhra taraknaha, akwai waɗansu sigogi wanda malai ce taraknaha, mun bar su ba mu kawo su ba. Ha haythu lam nata'arrad li anwa'i at-ta'ammul biha, saboda ba mu gitta ma nau'ukan ɗaukar hadisi da wannan sigogin ba. An fahimta? Ai yayi magana kan tahammul. To tunda a babin tahammul bai magana kan waɗannan siyagalin ba, kan waɗannan kalmomin ba, to da ya zo wajen ada'i sai ya bar su, dan kada ya zamanto a wajen ada'i ya karantar da kai abin da bai karantar da shi ba a wajen tahammuli. An fahimci wannan? Gaba irin su alkitaba ko almushafaha da sauransu. To yanzu wannan matsalar ta kare, sai matsala ta gaba shine kitabatul hadith, hukuncin rubuta hadisai. Hukuncin rubuta hadisai, ta'rifuha, za mu zo mu ji me ake nufi da kitabatul hadith, sannan hukmuha, me hukuncin rubuta hadisai, sannan sifatuha, siffar yadda ake rubuta hadisai. Malai ce ta'rifuha, kitabatul hadith, abin da ake ce ma rubuta hadisai, naqluhu an tariqil kitaba, ka nakalto hadisi ta hanyar rubutu, ta hanyar rubutu. To me hukunci? Yace hukmul kitaba, hukmu kitabatul hadith, hukuncin rubuta hadisi. Wal aslu fiha al-hil, asli game da wannan babi shine halacci, ya halatta ka rubuta hadisi, li'annaha wasilatu, saboda rubuta hadisin nan wata kafa ce ta sadarwa, wasila ce wadda ne takan ja mutum zuwa ga hardace hadisan annabi. Da me manuwar hardace hadisi? To hardace ko dai ka hardace a ƙirshi ko ka hardace shi ta hanyar rubutawa. Kenan rubutun nan wasilatun min wasa'il hifz sunna, wata hanya ce daga cikin hanyoyin hardace sunnar annabi. Wa qad adina an-nabi sallallahu alaihi wasallama li Abdullah bin Amr, zanna ya ba Abdullah da Amr ibn al-As, ya ba shi damar an yaktuba ma sami'ahu minhu, ya ba shi damar ya rubuta duk abin da ya shi daga gare shi. Yace rawahu Ahmadu bi isnadin hasan, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin da isnadi wanda yake kyakkyawa. Kenan sai zaman tun a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da izini ga waɗansu daga cikin sahabbai cewa su rinka rubuta hadisi. To da haka sai mu ce meye asali kenan? Asali shine ya halatta a rubuta hadisi. To sai ya ce fa in khifa minha mahdhurun shar'iyyun, amma idan an ji tsoron minha, an ji tsoro daga rubuta hadisin, aka ji tsoron mahzurun, wani abin jin tsoro shar'iyyun wanda yake na shari'a ne, to muni a sai a hana rubuta hadisa. An fahimta? Bari ba da misalin da zai samu fahimta. Kana da ɗalibai da kake hardatar da su Qur'ani, kuna hardar Qur'ani, ka shagaltu da hardar Qur'ani, sai kaga suna son su raba hankalinsu biyu. Ka bar mutum da suratul Baqara kawai, sai ka dawo sai ka isko yana rubuta hadisi kuma. Ka rubuta mai a allo ayoyi guda 10, maimakon ya hardace, ko da ka dawo sai ka isko yana rubuta wani hadisi da isnadi yana karanta. Kaga hankali zai rabu. To sai ka ce daga yau na hana ku rubuta hadisi, rubuta Qur'ani zalla.
Kaga nan ai wani dalili ne yasa ka hana rubutu, ba don rubutun haramun ba ne. An fahimta? To shine sai malam ya ce idan aka samu wani dalili wanda na shari'a ne, to sai a hana rubutu. To sai ya ce wa ala hadha yuhmalu an-nahyu fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam. To akan wannan fassarar ce za mu ɗauki maganar Annabi alaihi salatu wassalam wadda a cikin ta yayi hani na a rubuta Qur'ani, ina a rubuta hadisi. Annabi ya ce wa sahabbai la taktubu anni shay'an ghayr al-Qur'an, kada ku rubuta wani abu da gare ni wanda ba hadisi ba. Saboda me? Saboda ya ga ha ghayr al-Qur'ani, wanda ba Qur'ani ba. Saboda ya ga cewa rubutun da suke na hadisai a wannan lokacin zai iya shagaltar da su daga rubuta Qur'ani, ko wani zai iya haɗe hadisan wani Allah da Alƙur'ani. To sai ya ce kada kowa ya rubuta abin da ba Qur'ani ba. Amma kaga Abdullahi bin Umar sai aka ce wani kai an baka, Abdullahi bin Umar sai aka ce kai an baka izinin ka rubuta. Kaga shi na musamman ne. An fahimta? Izinin da aka ba Abdullahi bin Amr ya nuna cewa asali ya halatta rubuta. Amma nan da aka ce kada ku rubuta abin da ba Qur'ani ba, to wata lalura ce ta sa aka gai wannan. Faman kataba anni shay'an ghayra al-Qur'an, wanda duk ya rubuta wani abu daga gare ni wanda ba Qur'ani ba, falyamhu, to ya share shi, ya je ya share shi. Rawahu Muslim ya rawaito wannan hadisi wa Ahmadu wal lafzu lahu. To kun ga haka malamai ke hada nasoshi da suka inganta. Yanzu mustashriquna da masu sukar hadisa annabi sai ya ce a yo hadisan da ma annabi da kanshi yana rubuta su, wai me yake so ya ce? Sai ya ce a gashi an ce la taktubu anni shay'an ghayra alqur'ani.
Me yasa ya karɓi wannan?
To kaga kai wata illar ce kuma wannan. Yanzu nan da kake so ka ce hadisan ma annabi ya hana a rubuta su, yanzu da mi ka kawo hujja nan? Da hadisi. Kun san mustashriqun da wayanda suke aqlaniyuna, an fahimta? Aqlaniyun wanda yan aiki da ƙwaƙwalwa ne. Cikin su akwai wanda sunnar ce suke inkari gaba ɗaya, gaba ɗayan da su yi da, kamar irin yan ƙalaƙato. Akwai wanda kuma ya yadda da hadisan, amma akwai hadisan da in hankalin shi bai karɓe su ba, to su sai ya watsi da su. Irin su wannan da gidan Dr. Ahmad da gidan Gumi da wannan naku nan, duk aƙida su shi da in mutum ya ga hadisi wanda hankalin shi ya kasa karɓa, to sai ya ƙaryatar da hadisin. Kuma ku lura, in suka zo ƙaryatar da hadisi ne, ba wai ƙa'idodin malaman hadisi suke rosa hadisi da shi ba. A'a, kawai za su sha wata aya ta kura su ce ma wannan aya ta ci karo da wannan hadisi. An fahimta? Ko su ce wannan hadisin bai karɓan hankali. Yanzu misali, daga cikin shirman da wanda nan shi da kula nan yake cewa akon ba wannan aka hibarci, ya ce annabi bai yarda da kazanta ba. Gini kan wannan ka'ida shi ne sai rosa wannan hadisi da ke cikin Sahih Muslim cewa ga layya, ga mai layya ashru dhulhijja, kwana 10 nan na farko, ha wanda yake layya ba zai cire aka yi. Yanzu wannan magana ka'ida ce ta ilimi aka yi aiki da aka rosa hadisi, tsabakin ƙwaƙwalwa ce. An yi ma annabi sihiri alayhi salatu wassalam. In ka ɗauko Bukhari ka baiwa mutum ka ce ga hadisi ita takhriji, gwada min marwaicin da an mai rauni, gwada min wata illa daga cikin illolin da ke soke ingancin hadisi, ba zai iya kama guda ɗaya ba. To sai ce amma to in an ce an yi wa annabi sihiri, kenan kahirai sun yi gaskiya suka ce in hada ha illa sihrun yu'sa, ko su ce wannan sahirun majnun, ko kuma rajulun mashuran, kenan maganar su ta zama gaskiya. Alhali su kahirai abin da suke cewa wahayin da annabi ya zo da shi din ma da suke shingina ma hauka. Shi kuma wannan hadisin yana magana kan annabi ya yi rashin lafiya sanadiyar sihirin da aka yi wanda tsakanin shi da iyalin shi. An fahimci wannan? To sai ga mutum ya zo ya rusa wannan. Kamar yanzu misali Dr. Ahmad ya zo yake cewa ‘yan hakikan nan yana daga cikin abin da ya sama suka kirkiro aƙidar su ta hakika, akwai hadisan da wai ke taimaka musu kan wannan ne. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi, ya ce kaga zahirin wannan hadisi Kamar kai da kanka ne zaka zama ganin ma da Allah zai zama ganinka. Kenan kamar hadisin yana dan taimaka ma wajen ne haƙiƙa da wahdatul wujudi. Yanzu sai a gini kan wannan sai ya raunana hadisin. Yanzu wannan ƙa'ida ce ta ilimi, ba ƙa'ida wace ta ilimi. Da haka hadisin kana so ka raunana shi, duk ilimi a duniya ana magana a cikin fanni ne da ƙa'idodin ilimin na fannin. Likitoci, in kana so kai musu martani, sai ka aiki da ƙa'idodin likitanci, sai kai musu martani. Amma ba za ka je ka ɗauko ƙa'idodin 'yan ƙwallo ka ce ka rusa likita da shi ba, saboda shi wancan ɗan ƙwallo ne, wannan kuma likita ne. To hadisi yana da sharuɗa guda biyar da sai an cika su sannan hadisi ke inganta. In an rasa ɗaya daga cikin sharuɗan, to hadisin bai inganta. Amma hadisin ya cika waɗannan sharuɗan, daga baya sai ka ce mana kai hankalinka bai karɓa ba. Yanzu dawowar Annabi Isa hadisai ne mutawatirai, ba wai zancen hadisi guda ne guda, hadisai ne mutawatirai. Amma sai ka ji mutum ya zo da shubha, to wai in Annabi Isa nan ya dawo, a matsayin wa zai dawo? A matsayin annabi zai dawo ko ba a matsayin annabi? To ai kuma annabi ya ce la nabiyya ba'di. Yanzu ka yarda hadisin la nabiyya ba'di? Hadisi ka yarda shi mutawatir ne. Shi ma wannan da ya ce Annabi Isa zai dawo mutawatir ne. In ka ce ai wannan ya inganta, eh, ƙarhin wannan da ƙarhin wannan duk abu ɗaya ne. To da me ka fifitar da ɗaya akan ɗaya, da wace ƙa'ida? Kaga ashe ba ƙa'idodi ne mutum yake aiki da su na ilimi wajen rosa hadisan ba, kawai tsabagiyar ƙwaƙwalwa ce. Game yanzu irin wannan, irin su Abdul Jabbar, sai ya gama jin hadisi ya ce to kun ji an ci mutuncin annabi, kuma shi ne mai fassara hadisin a haka. Yanzu hadisin matar da aka ce mace ce tana ɗan taɓuwar hankali, ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce tana son ganin annabi saboda wata buƙata. Kalmar haja, buƙata, ko da Hausa ba muna ga wani ina da buƙatar ka. To kawai kalmar buƙatar nan sai ya fassara ta da buƙatar da ke wara tsakanin mace da namiji. Sai ya ce wai wannan ne aka ce ya kawo, sai ya ce gashi kuma wai hadisi da aka sai ya rusa hadisin. Kaga abin da ya fassara hadisin ma ba shi ba ne. An fahimci wannan? To da haka alhamdulillah malamai yanzu a cikin makarantu na ilimin hadisi lokaci na musamman suke warewa don karantar da kai maddoji guda biyu: addifa an sunna, ya ake ba sunna kariya, hadisan nan ya zaka iya ba su kariya. Sannan na biyu za a yi ba magana kan tarihu tadwin sunna, tarihin yadda aka rubuta sunna har ta zo ta zauna yadda kake ganin ta yanzu a matsayin hadisi. Littattafai ne ga sunan barjat malamai suka rubuta, fanni ne mai zaman kanshi. In ka karanta ka karanta, in ba karanta ba ka je ka karanta, ya kai ta shirmanka. Wa idza tawaqqafa alaiha hifdhu sunna wa iblaghu shari'ati kanat wajiba. Yace wa idza tawaqqafa alaiha hifdhu sunna, rubuta hadisan nan idan dai har da ce sunna da kiyaye sunna ya ratayu, shi ne tawaqqafa ana, wato ya darsa su ko ya ratayu ga rubuta hadisan. In ya zama to ba iya kiyaye hadisan sai an rubuta, ko rubutun na da gudunmuwa ta musamman da zai bayar wajen hardace sunna wa iblagu shari'a, da bayar da isar da shari'a ga mutane, kana ta wajiba. To rubutun sai zama wajibi yanzu. Wa alaihi tuhmalu kitabatu nabi sallallahu alaihi wasallam. To da wannan ne, akan wannan za mu fassara rubutun da annabi ya alaihi salatu wassalam bi hadisihi, da hadisan shi, ila nasi, zuwa ga mutane, yad'uhum, yana kiransu, ila Allah azza wa jalla, zuwa ga Allah, wa yuballighuhum, yana isar da shari'atahu, shari'ar shi gare su. Yanzu ba ya rubuta masa Herakala ba? Ai abin da ya rubuta ma Herakalan da me sunan shi? Hadisi. To kaga da ya zamanto a wannan lokacin ba wata hanyar da annabi zai biya isar da saƙon shi gare su ta zamanto hanya ce lahiyayya mafi inganci kamar rubutu, to sai ya aiki da rubutu. Shi yasa malai ce idza tawaqqafa alaiha hifdhu sunna wa iblaghu shari'a kanat wajiba. Da haka wannan lokacin shine wajibi, shi yasa annabi ya haka ne. Wa fi sahihayn, ya zuwa Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah anna Nabiy sallallahu alaihi wasallama khataba am al-fath, annabi ya huɗu ranar fathu Makka. Fa qala rajulun min ahli al-Yaman, sai ga wani mutum daga cikin 'yan ƙasar Yaman, yuqalu lahu, ana ce mishi Abu Shahin, baban shahu. Fa qala, ya ce Uktubu li ya Rasulullah. Annabi ya yi huduba, ya bayani, sai zai ce ma annabi, ya Rasulullah, wannan hudubar taka, wannan bayanin a rubuta min ita. Fa qala, sai annabi ce uktubu li Abi Shahid, ku je ku rubuta mai wannan hudubar da na yi. Yani al-khutba allati sami'aha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, yana nufin hudubar da ya shi daga annabi. To kaga wannan sai zamanto annabi ya ba da damar rubutawa din kenan. To sai ma ne ce sifatuha, siffar yadda ake rubuta hadisan. Shi ma sai an koya, ba haka kawai ne zaka ɗauki tawada ko alƙalami kai ta zana hadisai. A malaman hadisi suna da yadda suke rubuta hadisai. Malai ce wa tajibul inayatu bi kitabati alhadith, wajibi ne a kula da rubuta hadisai, li'annaha ihda wasilatai naqli, saboda ɗaya ce daga cikin hanyoyi guda biyu na rawaito hadisai, akwai harda, akwai rubutu. Fa wajabat al'inayatu biha, da aka yi wajaba a kula da rubuta hadisai, ka naqlihi an tariqil lafzi, kamar yadda ya wajaba a kula da hadisai ta hanyar lafazi, ta hanyar harda ke. Sai ya ce walil kitabati sifatani, rubuta hadisai suna da siffa guda biyu, wajibatun wa mustahsana. Akwai rubutu wanda yake na wajibi, akwai mustahsana wanda ana kyautata shi, abu ne mai kyau. Fal wajibatu, abin da an wajibi, an yaktuba al hadisa, mutum in ka zo zaka rubuta hadisai, ka rubuta shi bi khattin, da rubutu wadih, wanda yake a sarari, bayyin, wanda yake bayyane, wato lahiyayyen rubutu wanda idan aka zo za a iya karanta shi. La yuqi'u fil ishkali, wanda ba zai sa mutane cikin rikici ba, walil tibas, kuma ba zai rikice ba mutane ba. Al ishkal matsala, ba zai aukar da mutane cikin matsala ba, wal iltibas kuma ba zai aiwar da rikitarwa ba. An fahimci wannan? Kenan zai zama to rubutu wanda yake lahiyayye, kyakkyawa, a bayyane. Wal mustahsanu an yura'a ma ya'ti. To shi kuma al mustahsan, wanda ake kyautatawa, shine in ka zo rubutun ka kula da waɗannan ababai. Na ɗaya, idza marra bi dhikri ismillahi, in ka zo kana rubuta hadisi, ka zo ga sunan Allah, kataba, sai ka rubuta ta'ala, au ko ka sa azza wa jalla, au ko ka sa subhanahu, au ghairaha, ko abin da ba waɗannan kalmomin guda uku ba, min kalimati thana'i, daga cikin kalmomi na yabo, as-sarihati, wanda suke karara, biduni ramzin, ba tare da yin habaici ba. Ba a yin habaici, wanda suke ce ma ‘yan boko ke ce ma ai abrege, kamar yin sallallahu alaihi wasallam, sai ga an sa S da me A ko, sannan sai su sa W, haka ne suke shi ko, wai sallallahu alaihi wasallam kina. A wannan ka dai habaicinka, ba ka da ladar salati. Duk wanda ya abregen sallama ko salati, ba ka samun ladar salatin ko ladar wannan sallama ne. Za a ga mutum wai saboda shedan ya mai huɗu ba naka surutun da kake rubuta, ka rubuta shafi ɗaya, sai dan ka kira suna annabi rubuta salati, sai ga ya bata ma lokaci. Wannan hudubar shedan ce ai. Da larabci sai ka sun sa sal'am.
Sticker.
Ha?
Sticker.
Bai ba?
Sticker.
Wai sticker kuma shi ma duka wani sana'a wani magana ne. Yanzu kuma ko sallama nan kawai sai ga mutum ya maka SLM, wai sallama ce maka. Ko kawai ga mutum ya zo rubuta ma salam. Irin wannan ko kallon ka ba zai ba zan mai kai ta kai shekara kana rubuta mai SLM, kana turo a WhatsApp, ba za a amsa ba. Saboda ban san me kake cewa. In sallama ce ta musulunci, ka rubuta ta ba. Za ka zauna ka rubuta mai budurwar da kake so ka yi aure shayi guda minti 30, kana zaɓo kalmomi, yi ma annabi salati ya gagare ka, ko rubuta sallama ya gagare ka. Ba zan waiwayo ka. Wa idza marra bi dhikri ismi rasul sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ka zo ka wuce ga suna annabi, kataba, sai mutum ka rubuta sallallahu alaihi wasallam, aw ko ka sanya alaihi salatu wassalam sarihatan, shi ma a karara, biduni ramzi, ba a habaici ko a sa wata alama wanda ke zama madadin salati. Qala al-Iraqi rahimahullah, al-Imam al-Iraqi yana cewa fi sharhi alfiyati, a sharhin alfiyya Fath al-Mughith, a sharhin alfiyya Fath al-Mughith yake cewa fi sharhi alfiyatihi fi al-mustalah, lokacin da yake sharhin alfiyya shi dake cikin mustalah hadith, ya ce wa yukrahu, malamai sun kyamaci an yarmuza lis-salati ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi al-khatt, Malamai suna kyamar ka yi aiki da habaici ko takaita kalmomi, ya yi mu ce habaici, ka takaitar da kalmomi wajen yi ma annabi salati cikin rubutu. Bi an yaktasira, ta yadda mutum zaka takaitu kawai ala harfai, wajen kawo harafi biyu, wa nahwi zalika, ko abin da ya kama da haka, kamar ka sa sadun da sinu, harafi biyu, wai alaihi salatu wassalam kenan, wa nahwi zalika, ko abin da ya kama da haka, mutum ya sa sal'am. Wa qala aidan, haka malam ya ce, wa yukrahu hazf wahidin min as-salati aw at-taslim. Makaruhi ne kuma kai salati banda taslimi, ko kai taslimi banda salati. Da Allah cewa ya sallu alaihi wa sallim guda biyu, sai suka ce makaruhi ne ka cire ɗaya. Wannan matsala ce da malamai na tattauna akai. Wal iqtisar ala ahadihim, ya zama to mutum ya takaita da guda ɗaya, wannan makaruhi. Wa idza marra bi dhikri sahabiyyin, idan mutum ka zo ka wuce ka ambaci sahabi, kataba, sai ka rubuta radiyallahu anhu. Wala yakhussu ahadan min as-sahabati bi thana'in, kuma ba a keɓance wani daga cikin sahabbai da wani yabo na musamman wanda a ce shi kadai za a rinƙa yi ma, kamar yadda yan shi ake yi, su ce al-imamu Ali, amma Abubakar ba a ce mai Imamu, ko kuma a ce alaihi salam, ko a ce karramallahu wajahu, ba a yin haka. Au du'a'in, ko kuma wata addu'a ta musamman, addu'a mu'ayyanin, addu'a da kike bantacciya, ya ja'aluhu shi'ara, wadda zaka maida ta wani tambari, wata alama, wani shi'ari, kullama zakarahu, duk lokacin da ka kira sunan sahabi. Kamar yanzu ba 'yan shi'a suna ce alaihi salam ba, sai ka ce to bari mu saba ma 'yan shi'a, mu ma mu kirkiro ma Abubakar, sai mu ce kai ma bid'a ce za ka yi. Abinda za ka faɗa ma Aliyu ka gaya ma Abubakar shi, wanda za ka gaya ma Abubakar ka gaya ma Aliyu shi. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu bambanta sahabbai. An fahimta? Duk da mun san da cewa falalar su ba guda ɗaya ba, amma dai ba mu bambanta su. Malai ce kama ya fa'alu rafida, kamar yadda 'yan shi'a rafidawa, 'yan naki su ne rafida, 'yan munki. Me ma'ana ar-rafdu? Wato sun ki khalifanci Abubakar da Umar da Usman ke. Kuma wannan in dai ka gamu da ɗan shi'a na gaske, alfahari ma yake da wannan suna. Da a littafansu babu gare su na musamman, babu fadlut tasammi bin rafidi, falala ma gare ta musamman a wurinsu. Wa kama ya fa'alu rafidatu fi Ali bin Abi Talib fi qawlihim inda dhikri, a cikin maganar su suke faɗa in suka zo ambaton Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, su ce alaihi salam, aminci Allah ya tabbata gare shi, au ko kuma su ce karrama Allah wajhahu, Allah ya karramar da fuskar shi. Qala Ibn Kathir rahimahullah, al-imam Ibn Kathir na cewa fa inna hadha min bab at-ta'zim wa at-takrim. Fadar alaihi salam ga Ali ko fadar karrama Allah wajhahu ga Ali, ya ce fa inna hadha, aikata wannan aikin, min babin ta'zim, ya shigo ne a babi na girmamarwa, wa takrim, da karrama. In ko wannan ce manufar, fa shaykhani, dattijawan nan guda biyu, yani Ababakar wa Umar, da Abubakar da Umar, wa amiral mu'minin Uthman, da shugaban mu'minin Uthman, aula bi zalika minhu, sun yi cancantar wannan. In dai saboda girmama ne za ka yi ma Aliyu, to da Abubakar da Umar da Usman sun yi Aliyu ta falala, sannan suna gaban shi ta ɓangaren khalifancin ma. Da haka su waɗannan guda uku sun yi cancanta a gaya musu wannan sama da shi. An fahimci wannan? To wani lokaci za ka ga musamman sufaye, za ga sun yi tasirantuwa da irin waɗannan kalmomi. Za ga malami ne, sufi ne, bai yarda da shi'anci ba, amma za ka yana rubuce-rubuce shi, ya kaga Ali sai ce alaihi salam, ko ya zo ga Ali ya ce karramallahu wajen, wanda wannan shi'ari ne na yan shi'a, bai kamata mutum ya yi aiki da shi ba. Ko da ke kun san dama sufi na gaske in ya rikida sufanci ya kasaita, in ya ci gaba to ɗan shi'a yake zama su da yawa. An fahimci wannan? Ga wasu sufaye da ku je ku tari ku binciki a nan ƙasashenmu, ku binciki tarihin duk wani malamin shi'a da kuka sani a yau, sai kun ga asulin shi galibin su sufaye ne. Dan shi sufi in ya lalace sama da lalacin da yake a cikin sufancin, to in ya wuce ko ya zama ɗan hakika ko ya wuce ya zama ɗan shi'a. Shi yasa kuke ganin su karan kansu 'yan shi'a in sun zo a gari, To a masallatayyar suke sauka, nan suke sallah da sauran ababensu. An fahimci wannan? Kalisawa da kyau. Duk inda kaga in dai akwai sufaye yan ɗari, Tijaniya ce ko Ƙadiriya ce ko ma mece ce, to za ga su da mai shi'a ba su damu da gina masallaci ba. An fahimta? To nan suke zuwa su makalkale, saboda daman dan jumma ne da dan jummai. Kuma da yawa cikin malaman sufaye a tarihi sun yi karatu ne a wajen 'yan shi'a, 'yan shi'a suka yankashe su. To kaga daman ɗalibi a in ya ƙosa kamar malamin shi yake zama, to shi ne zai ga in sun ƙosa sai ga sun rikide sun koma sufaye. An fahimci wannan? Amma in adafa as-salata ila as-salami inda dhikri Ali duna ghairihi fa mamnu'un, la siyama idha ittakhadahu shi'aran la yukhillu bihi, fatarkuhu hina idin muta'ayyin, qala Ibn al-Qayyim. Malai ce amma idan ya zamanto mutum ba wai alaihi salam kawai yake ce ma Aliyu ba, a ya ƙara as-salatu, ya ƙara salati ila salami zuwa ga assalam inda zikri Aliyu, idan ya zo yana kiran sunan Aliyu duna gairi banda sauran sahabbai, to a nan ba wai makaruhi ba, a fa mamnu'un, a hana shi. La siyama idan takhadahu shi'ara, musamman ma idan mutum ya maida wani tambari, wani shi'ari, wata alama wanda la yukhillu bihi, wanda bai sa gargada a cikin ta. Wato ba wai yau ya ce alaihi salam ba, alaihi salatu wassalam ba, a ya zama to mai al'ada shi ce kullum inda zai kira Ali to zai ce alaihi salatu wassalam. To kun ga ko wancan da mala ya ce makaruhi ya zama to shi'ari a yanzu, ba zancen karhanci ake ba. Fatarku hina idin muta'ayyinun, kenan bari shi a wannan lokacin ya zama to dole. Qala Ibn al-Qayyim fi kitabi Jala'ul Afham, Jala'il Afham ko Jala'ul Afham ala al-Hikaya ko Jala'il Afham ala at-Tabi'iyya kenan. Littafin Ibn al-Qayyim mai suna Jala'ul Afham. Wa idza marra bi dhikri tabi'iyyin, idan mutum ya zo ka huce ka kira sunan tabi'i, faman ba'dahu, da yanda suka zo bayan tabi'ai amma ba kowa ba, mimman yastahiquna du'a, daga cikin wanda suka cancanci a yi musu addu'a. An fahimta? Cikin tabi'ai, tabi'ut tabi'ina har zuwa yau, to kataba mutum zaka rubuta rahimahullah. An fahimta? Abin da ya sa malai ya ce mimman istahaqqa du'a, wanda ya cancanci a yi mai addu'a. Yanzu irin su Hallaj, irin wannan zindiƙan da aka ce Hallaji sai ka ce radiyallahu anhu ko ka ce rahimahullah, ha, wanda ya cancanci kai mai addu'a shi zaka ce ma abin da irin su Jaham ibn Safwan, irin zunzuru ta yan bid'an nan wanda malamai sun musu hukuncin zindiƙanci ko kuma ma sun kaffara sun kahirtar da su, wannan ba a yi musu tarahum. An fahimci wannan? Allah wannan na kai lalace. Wai Kirista ce ta mutu a Falastinu ne, yana gani abin da ko yake ce mata ha Shirin ko wai sai ga mutane yana saɓani wai ya halatta a ce mata rahimahullahu ko bai halatta ba. Bakar kahira. Ha, waɗansu har salatul ghaib suke mata. Wannan zai nuna maka tauhidin nan da mutane ke cewa an fahimci tauhidi da saura da saura. To wannan ka gama garin mutane muke nan. To yanzu cikin waɗansu du'atu balal za a ga mutum ya zo ya zauna a gidan talabijin yana takalili ya ce a wai istighfari ne aka hana, ba hana tarahumi ba. Bid'a bid'a mugu abu ce. Allah ya sauke. Athani na biyu, an yushira ila nass alhadisi bima yatamayyazu bihi. In ka zo kana rubutun hadisi, abu na biyu da ake so ka kula da shi, za ka yi nuni zuwa ga nassin hadisin bima ya tamayyazu bihi, da abin da hadisin zai tantantu da shi daga abin da ba hadisi ba, wanda za a iya tantance hadisin da shi a gane nan hadisi ne daga nan zuwa nan, sauran abin da ya abin tukun ba hadisi ba. Fa yaj'aluhu bayna qausayn, sai ka sashi entre parenthèse, ka sa mai kaushi guda biyu. Me ake cewa kaushi guda biyu da Hausa? A cikin baka ko? Yau sai a sa cikin baka guda biyu. Aw murabba'i, ko kuma cikin murabba'i guda biyu, shine wannan da mala ya sa. Aw da'irataini, ko ka sa cikin da'ira guda biyu, farko kai da'ira, ƙarshe kai da'ira. Wato da'ira ita ce zagaye, kamar wata halaka, kamar wani ɗan zobe haka ka yi shi Wani ɗan ron haka dama, in za ka fara hadisin sai ka yi wannan da'ira, in ka zo ƙarshen hadisin kuma sai ka yi da'ira. Aw nahwu zalika, ko abin da ya kama da wannan, li alla yahtalita bi ghairi, dan kada hadisin ya cakudu da abin da ba shi ba, fa yashtabihu, sai zamanto ya rikide, an samu kamanceceniya da abin da ba shi ba kenan. To wannan su ne ƙa'idodi guda biyu. To ƙa'ida ta uku tana da tsawo, haka sai mu kwana akan wannan. A darasi mai zuwa insha Allah sai mu tashi a ƙa'ida ta uku. Wallahu a'lam.